Abin da ba kuɗi ba ne ma yau ana hasada shi, ka ɗauki ilimi, mulki kuɗi ake samu, dukiya ana ganinta, amma a ce wane yana da ilimi to kamawa zai yana ci, a'a. To amma a haka kuma sai ka ga hasada ta shigo ciki, sai wanda Allah ya tsare. Shi ko son zuciya, dama Bahaushe ya ce mai bacin zuciya. Hasali ma duk matsalar da duniya ke ciki ai son zuciya ya kawo. Matsalar da ƙasar mu take ciki ai son zuciya ya kawo. An san yadda za a yi a yi daidai, ko ba haka ba? An san yadda za a yi a yi daidai amma ba a yi ba. Idan ana magana son zuciya, mu kalli kanmu ala mustawal afradi, mu kalli kanmu a matsayinmu na mai ɗaiɗaikunmu, ya son zuciyarmu yake a matsayinmu na ɗaya ɗaya. Sai mu dawo mu kalli kanmu a matsayinmu na musulmai, mu kalli kanmu a matsayinmu na 'yan ƙasa, mu kalli kanmu a matsayin mabiya, mu kalli kanmu a matsayin shugabanni. Yaya muke a wajen son zuciya? Ba kaɗai ka kalli shugabanni ba, kuma ba kare su nake ba, amma ina son a gane cewa ciwon ba su kaɗai ya kama ba, mu ma har me har da mu. Kuma matuƙar ba a samu gyara daga kanmu ba, su a can ko sun yi gyaran ba zai tasiri sosai ba. Gyaran na iya yiwuwa amma yana da ƙarancin tasiri, don suna da buƙatar haɗin kanmu wajen kawo gyara. Abubuwa da yawa in Allah ya taimake ka ko ka samu wani dalili ka bar ƙasar nan, sai ka sha mamaki. Ina zaune a hotel a ƙasar Ghana kwana ɗaya kwana biyu, duk inda muka je muka kwashe kwana 17 har muka dawo Najeriya ba ɗauke wuta ba. Ka duba Ghana, ka duba irin arzikin da Allah ya wa Najeriya. Kwanan mu 17 babu inda aka ɗauke wuta. Koma wannan da muka yi gab da azumin nan, kwana 3 ina hotel can hawa na 4, ko da yaushe wuta. Dare ya yi wato dare na yi ka kalli gari wuta ne ga nan fayau. Mafi yawa tashin dare muke yi. Mun sauka wutar lantarki ga ta nan ko ina. Mun dawo Najeriya area airport dundum. Wallahi jama'a ba abin dariya ba ne, abin bakin ciki ne. Ina Ghana ina Najeriya, ba rena su muka yi ba, amma Najeriya kai ƙasar Najeriya ce akan arzikin da Allah ya bata, ko ba haka ba? Nan nan fa aka yi fira da tsohon ministan wuta Sale Mamman, wanda aka fito aka sa shugaban ƙasa Buhari ya ƙarya cewa an gama aikin wutan Mambila, ya ko fito ya kwatsa wa duniya cewa an gama, ashe ƙarya suka sa yi da shekarunsa. Ya fito ya kwatsa wannan magana, da wancan ya tafi, wannan Sale Mamman ya ce ko share gurin ba ba, ko ma tattaunawa da mutanen ba ba, yadda Mambila Sardauna ya bata har yanzu haka take. Waɗanda aka ba kuɗin nan don Allah me aka yi musu zuwa yau? Eh? Ko dai sun raba tsakaninsu da su da hukumar bincike, ko sun raba da wanda suke gwamnatin, amma kai ka san ana ai son zuciya kai. Ka duba kuɗin da aka ware aka ba, ina jin Fashola ne ko? Yau gara kowa riƙa jin sunansa wanda yake yi a lokacin. Aka ware kuɗi suka ce aikin ma an gama by 85%. Ka duba irin wannan ƙasa, wai an gama aikin wuta by 85%, abin da ya rage commissioning. Don Allah ina labari. Akwai son zuciya da ya kai wannan? Ƙasar ku ta koma wurin cinikin Mikano da janareto iri-iri. Har na gama yawon da na yi a Ghana ban ji ƙarar janareto ba. Da kunne na janareto yana ƙara. Ba son zuciya ba ne wannan? Ka duba wutan Mambila. Kuma waɗanda suka karɓi kuɗin tun lokacin Obasanjo har yau ba su dawo da kuɗin ba, ba su kawo wutan ba. Tafiya ta tafi aka sake an wasu kuɗi lokacin Buhari, aka kuma fito aka ce an ma gama, sai kuma minista daga cikin sai fito ce ko share gurin ba a yi ba. Kuma ɗan jarida ya je wurin na BBC ya gama duk abin da zai yi na kawo rahoton shi, wurin ma lalacewa ya akan yadda Sardauna ya bar shi. Wanda ba son zuciya ba ne? Ba ƙasar mu bace haka? Waɗannan ƙasashe da muke sha'awar su, me suka kai mu? Budget ɗin naira nawa suke, budget ɗin naira nawa muke? Mu da su waye yake babban budget? Kaga inda sharrin son zuciya ya kai mu ko? Yanzu nan an jima za ka ji janareto ko ina ya tashi.
Ina a hana mutane bacci. Shi yasa kamfanin janareto yake da ƙarfi a Najeriya, saboda suna da hope cewa ba za a taɓa samun wutar lantarki ba, saboda ba da gaske ake yi ba. Wannan magana ce a fili da la yunkiruhu ahad. Abun bakin ciki ne. Muna da buƙatar wutar lantarki don abubuwa da yawa. Kwanan baya da aka samu matsalar wuta, aka ɗauke wuta a wajen mu da muke ƙauye, da wannan wutar lantarkin ake famfin ruwa. To ni dai gidana na cikin inda yake masdarin inda ake dogaro da shi wajen samun ruwa. Amma ina gaya maka, sai da aka wayi gari al'umma tana yawo da bokiti a kai, matan aure da hijabi suna yawo da bokiti a kai, ina rijiya take samu ruwa? Saboda ba wutar lantarki, ba wutar lantarki. Kaga wannan son zuciya ne. To waƙis ala zalik, kowane gefe ka yi wannan kiyasin, ka duba irin kuɗin da ake zubawa a tsaro, ka duba ka ga irin kuɗin da Najeriya ke narkawa a tsaro. Babu inda tsaro yake. A nan cikin gari na Abuja ake sa ma bindiga a karɓi motarka, cikin garin Abuja City a sa wa mutum bindiga a karɓi motarsa, saboda mun kasa yin CCTV kyamara. Ƙaramar ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka ita ce take da CCTV kyamara ko ina. Wasu mutane ne cikin ɗan ɗakin da bai wuce 15 by 15 ba, amma duk tsaron ƙasar yana hannun waɗannan mutanen, don suna ganin kowa da abin da yake yi saboda tsaro. Yanzu da za a ce a sawa masallacin nan CCTV kyamara, wanda zai ce mi za a yi da shi? A'a, wata rana nan ne bakin zaren tsaro ne a yi a sa ana ganin kowa, bayi ne kare ba za mu sa ba, shi ma don ba mu san ganin ka a can wurin. Amma ko ina mu sa CCTV kyamara nan dama ko ina, ai zamani ne. Bahaushe ya ce mai laya kiyaye mai zamani, na wani magana da yake yi, ai zamani ne. Duru ma zamani haithu dara. Kawai nan muna zama ne sai mu ce a ƙarƙashin tsaron Allah, amma cikakken security na yake? Saboda in aka ce za a yi security, ai zai ja kuɗi ko? Yanzu jira kake sai an zo an roƙe ka kai wa masallaci aiki, sai an ma bara. Haka ya kamata? Wannan ina kawo mana abubuwan da la yunkiruhu ahad. San zuciya, hassada, wannan ciwo guda biyu baya bari mu ɗaga, baya bari mu motsa ko ina. Kuma ko kai ne ka kama yin su, to ba za ka taɓa yin albarka ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Abin da ya lalace a ƙasar nan, Allah ya gyara mana. Ce maka jiya yaron da ya na ɗaya a musabakar Ƙur'ani izu 60 daga jihar Katsina, matashi kuma ɗalibi ne a ABU, jiya ya gana da gwamna. Ɗan gana wadda ya kila bai wuce a ɗan san mai na kokon safe ba, aka ba shi kyautar 'yan mota ta yawo da zuwa makaranta. Bai kai gida ba, da shi da uban nasa aka tare su, barayin nan suka ɗauke su. To ba ya je gun gwamna ba? Jama'a, wannan wace irin ƙasa ce? Wace irin ƙasa ce wannan? Ai baka da buƙata a gaya maka cewa wannan harkar tsaron akwai lauje cikin me? Cikin nadi. Babu wasu mutane da suke iya wa ƙasan nan haka in ba sun samu wasu sun tsaya musu ba. Dole akwai wanda suka tsaya musu. Muna watan Ramadan. Jama'a, mu ci gaba da yin addu'a. Duk wanda yake da hannu akan lalata tsaron ƙasar nan, Allah ya lalata shi. Kar ku yi wasa da wannan. Kowa ya ci gaba da addu'a. Duk wanda yake da hannu akan kashe mutane, Allah ya kashe shi. Duk wanda yake da hannu akan fyaɗe da ake wa mata, Allah ya wulaƙanta shi. Duk wanda yake da hannu akan takurawa al'ummanmu da hana ta zaman lafiya, Allah ya takura masa. Allah ya ɗora masa bala'in da sai an tausaya masa. Ai addu'a za ku riƙa yi manya-manya ai. Ku yi ta roƙon Allah cikin azumin nan, duk wanda yake da hannu wurin takura mana da matsa mana da hana mu zaman lafiya da hana mu walwala a ƙasar mu, Allah ka matsa masa. Wanda ya takura mu, Allah ka takura shi. Wanda yake sa a ɗibi 'ya'yan jama'a a je ana musu fyaɗe, Allah ya wulaƙanta shi, ya ƙasƙanta shi, Allah ya tozartar da shi. Yawwa, in suka ji manya-manyan addu'o'i na fitowa daga masallatai, To waɗanda ke ɗaukar nauyin abin za su gane yanzu ba abin da suke zato ba ne. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka an riga an mana bayani jama'a baya dangane da abin da ya shafi Yahudu da Nasara da kuma illa da suke yi na hana mutane bin addinin Allah. To bayan an gama da su sai aka dawo kanmu aka yi mana magana akan abin da ya shafi jin tsoron Allah. Eh, ku ji tsoron Allah, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Don babban abin da zai tsiratar da al'umma shine jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah. Wannan kawai shine. Ka riƙa jin ƙasarka ƙasarka ce. Shi yasa shimfiɗar da muka yi a farkon tafsirin bana cewa akwai buƙatar kowa ya zama ɗan kishin mai ɗan kishin ƙasarsa. Ka daina ganin wata ƙasa kana santinta, alhali ƙasarka ta fi waccan ƙasar. Kawai kai ka samu jarabawa ne na rashin kyakkyawan jagoranci. An ja kunnen mu ƙwaran gaske cewa mu ji tsoron Allah, kar mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan musulunci. Hadisin da muka ji a ƙarƙashin wannan, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, cewa Allah ya yarje mana abubuwa guda uku, kuma Allah ya ƙi abubuwa guda uku. Daga cikin abubuwan nan da Allah ta'ala baya so mu yi, daga cikin su hada ainihin a ƙila wa ƙala, abinda ake ce ma an ce an ci ko an ce sun ci. Babban aikin da ya abin nan a ƙasar mu. To daga ƙarshen ayan Allah ta'ala sai tuna mana cewa wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, idh kuntum a'da'an, da kuna maƙiyan juna, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya zo ya haɗa kanku, fa asbatum bi ni'mati ikhwana, kuka zama ƴan uwan juna. Babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Zaman lafiya tsakanin musulmi da Kirista ba abin da ya kai shi daɗi. Tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin Kirista da Kirista, tsakanin gari da gari, tsakanin yare da yare, tsakanin ƙabila da ƙabila, babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Babu abin da ya kai tashin hankali masifa. Ana zuwa ana zuga matasa, ko ba haka ba? Ana zuga matasa. Matasa da ku ake amfani ana tada rigingimu da fitintunu. Wasu maganganun da kuke ba ku da wani dalili a kai, ba ku da shi. Mu yi ƙoƙari wannan ƙasa tamu Najeriya ta zauna lafiya. Da mun samu gazawa daga gwamnati, ƙiri-ƙiri mutane a kama su da hannu dumu-dumu a wurin tada fitina a ƙasa, amma sai kaga sun fita ba a yi musu komi ba. Hakan ya haifar da matsalar ta ƙi tsayawa. Da tun farko waɗanda aka samu da tada hatsaniya a ƙasa sun haifar da yaƙi a ƙasa, kuma an yi yaƙin a ƙasar, har kuma an tabbata su suka yi, me ake jira da su? A hukunta su. To rashin hukunta sun ya janyo mai ga halin da muke a yau. Don haka idan mutum yana so ya ga mahimmancin zaman lafiya ya kalli Sudan. Shekaran jiya wani ɗan uwa ya tura man wani bidiyo. Jiha guda a Sudan, da wani shop, da wani shago, da wani wurin kanti, gari ne ga yanan mutane sun gudu sun bar gidajensu, sun bar shagunansu, sun bar motocinsu, ba abin da kake gani sai alamun daga-daga da soja suka yi da garin. Gari ya koma kufai. Gari akwai wani wurin da ma kare kawai kake gani yana yawo, shi kan shi karen yunwa ta kama shi. Dama mutane ke siyan kashi su dan gurgura su jefar, shi ma yi me ya samu. To ba mutanen. Duk waɗanda suke ganin a yaƙi a yaƙi, a'a. Shi yasa da aka zo za a yaƙi Najeriya Nijar muka ce a'a, ba a nan ba. Ko ba haka ba? Duk inda aka yaƙi wurin zai koma ya lalace. Idan ana yaƙi wannan karatun ba mu isa mu yi shi ba. Ka duba yawan mu a masallacin nan, muna zaune hankali kwance muna sauraron Alƙur'ani. To akwai ƙasar da yanzu wasu na cikin daji, dan dajin ne tsira. Domin duk inda kake cikin gari sai an kwakulo ka, an kashe ka. Mu gode wa Allah akan zaman lafiya. Allah muna gode maka. Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. Don haka Allah ta'ala ya tuna musu cewa ya musu ni'ima, su ne Ausu da Khazraj. Allah ya raba su da miyagun yaƙi da suke fama da su a lokacin jahiliya, da abin da ke cikin zukatansu na ƙiyayyar juna da faɗa da juna. To suna cikin irin wannan hayaniya Allah ya kawo musulunci. Fa dakhala fihi man dakhala, wanda ya shiga ya shiga.
Suka zama ‘yan uwa, mutahabbina bi jalalihi, suka zama wato masu son juna saboda girman Allah. Mutawasilina fi zatillahi, suna sada zumuncin juna. Mutum ba an sare zai tarbi mutumin Makka, ya ce ina da mata biyu, za mu shiga da kai ka duba wadda ta ma in sake ta ka aura, saboda yan uwantaka. Shago na biyu na raba na baka rabi, jari na ma na baka rabi, saboda ƙaunar juna. Duk sun yi wannan, ba labari ba ne, haka suka yi. Shine Allah yake tuna musu, ya ce da ku ne maƙiyan juna, kuna yaƙi da juna, amma daga baya Allah ya janye wannan ya kawo muku mai haɗin kai. Idan kuka samu haɗin kai sai ku ce alhamdulillah, kun gode wa Allah akan abin da kuka samu na wannan haɗin kai. To kaji, shi yasa Allah ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم.
Wa allafa bayna qulubihim. Law anfaqata
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم.
Sai ya ce
ولكن الله ألف بينهم.
Allah ta'ala ya tunatar da manzansa Annabi Muhammad, ya ce Allah ɗin nan Ubangijinka, huwallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah shi ya taimake ka da nasara, ya baka nasara akan wannan addini da kake yi. Allah shi ya baka nasara, wa bil mu'minina, kuma Allah ya ƙarfafe ka da muminai, ya baka masu imani irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Uthman, irin su Sa'ad bin Ubada, irin su Abu Ayyub al-Ansari, ire-iren su Allah ya tara maka su abokan aiki. Ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim. Allah ya hada zukatansu, Allah ya hada tunaninsu, Allah ya hada kansu wuri ɗaya. Sai Allah ya ce lau anfaqata ma fil ardi jami'an, da za ka ɗauki dukiyar duniya ya kai Annabi Muhammad ka ba da ta sadaka wai don ka haɗa kan sahabban nan, Allah ce ba za ka iya ba. Walakin Allah allafa bainahum, Allah ne da kansa shi ya haɗa kansu. Kenan idan ana neman haɗin kai a koma wurin wa? Wurin Allah. Shi kuma Allah yana da ƙa'idojin da ya ba mu na haɗin kai. Idan mun bi su kanmu zai haɗu, idan ba mu bi su ba kanmu ba zai haɗu ba. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Allah ce ko me zaka ba da baka iya haɗa kansu, ba kai kai aikin ba. Zuwa dai ƙarshen aya. Sun kasance ala shafa hufratin minan nar, suna gab da gaɓar wuta, gab suke fadawa kawai za su yi. Fa anqadhahumullahu minha, Allah ya ceto su. Eh, hakika wannan Allah da kansa ya ainihin goranta musu wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya goranta musu wannan. Wannan ya faru ne lokacin da Annabi ya raba ganima na Hunaini. Fa ataba man ataba minhum, aka samu waɗanda suka yi complaint, suka yi korafi. An wa Annabi korafi bare kai dan kana limamin masallaci ba dole a ba korafi ba. Annabi ma an masa korafi, ko ba gane ba? Ko dan kana ciyaman na masallaci ko ciyaman na karamar hukuma ko ciyaman, ba dole a yi ma korafi ba. Annabi fa aka yi korafi, Annabi ya yi rabo, shi da baya yi sai abin da Allah ya ce yi, amma duk da haka sai da aka mai korafi. Kuma waɗanda suka yi korafin nan su ne first class fa imani, har yau dai ba kamar su, su ne kasan farko a imani, musamman Allah ya zaɓo su ma ya haɗa su da manzon Allah. Amma da yake ɗabi'a ce ta mutum, ko a gidanka malam sai an ma complain, ko ba gane ba? Idan kana da mata da yawa ka gwada wannan. Idan ka siyo atamfofi iri ɗaya ka raba matanka huɗu, me na sai mana iri ɗaya? Sai ka ce uniform kamar 'yan makaranta. Matanka huɗu ka sai musu atamfa iri ɗaya da kuɗinka. Wannan ta juya ta ce ka ni dai ba mai baki bakin nan na so ba, da dai ba ita ka saya ba. Ran da ka je ka siyo fara da baka da bulu da ja ka kawo, sai kowace ta yi tsaye tana jiran ɗaya ta ce tana son bulu, sai ta ce to ni ma ita nake so. Wai dai ba za ka zauna lafiya ba. A tun da bulu kike so, inda bulun ka kawo gaba ɗaya za a yi ƙorafi, in ka kawo ja gaba ɗaya za a yi ƙorafi, in ka kawo fara gaba ɗaya, a tamfan nake magana fa, sai an yi ƙorafi. Da ke wannan karatu masu mata ɗaya ɗaya ba su gane ba, su san ma me nake faɗi. Amma duk mai mace biyu zuwa uku zuwa huɗu yana gane abin da nake faɗa. Ka kawo iri ɗaya an ce ka yi uniform, ko ba haka ba?
Ka kawo daban-daban, kowace ta taru, wai wannan da take so, iri ɗaya ne, quality ɗaya, quantity ɗaya, amma kala wannan blue, wannan ja. A to ni blue nake so, a nima ita nake so, a nima ita nake so. Kada dai ka zauna lafiya. Kai, to manzon Allah yayi gaskiya yadda annabi ya siffanta mata. To korafi dole a yi maka korafi haka kawai. Eh, wani kawai dan kaka zauna lafiya. To ni ba gaskiya ban gane ba abin da yake nufin kakka zauna lafiya. Ko kai bayani ba ganewa zai ba, ɗabi'a ce ta mutum. Ƙorafi ba, sun wa annabi ƙorafi saboda annabi ya yi rabon ganiman Hunaini, wanda ya yi ƙorafi faddala alaihi fil qisma, cewa annabi ya yi rabo ya fifita wasu, kuma ba shakka annabi ya fifita din. To kaji bima arahu Allah, amma da abin da Allah ya nuna mai. Allah ya ce yayi haka ba da kayayi ba, da umarnin waye? Da umarnin Allah ne. To kaji fa khataba fihim, sai annabi ya dasa minbari ya fara huɗu ba. Minbari gidan tarbiyya. Minbari ba, an dasa minbari ne don a yi wa mutane tarbiyya. Ita kuma tarbiyya in za a yi sai ran ya ɓaci. A ƙwarai kuwa, in dai magana da za ta fito daga mimbari magana ce da take mana daɗi, haka muke son ta fito, to malam da wuya mu shirya. Ko ba gane ba? Sai an gaya mana magana da ba daɗi. Wane e kai macuci ne, kana cutan matarka, ko dai ka daina ko Allah ya saka auta. Zai ji daɗi? Ke kuma wance cuta gare ki, mijinki baya jin daɗin ki, in baki daina ba ke ma za ki tafi wuta. Za ta ji daɗi? So wuri ne da yake tarbiyya, canja zukata daga son rai zuwa bin Allah, shine asalin aikin mimbari. Ana gane wannan? Da zarar mutane sun zame daga hanya Allah, sai annabi ya amfani da mimbari sai ya dawo da su. Sawa'un shugabanni ne, sawa'un mabiya ne, sawa'un kowane ne ya sauka daga layi, annabi yana amfani da mimbari. Yanzu kaga wasu mutane ne annabi ya yi rabo, ka duba girman manzan Allah fa, amma suna tuhuman manzan Allah ya yi rabo, ya ba wasu da yawa, ya ba wasu kaɗan. Kaga in za ka fito da maganan da mai suke tuhuma annabi, an yi musu zalunci. Annabi fa, annabi Muhammadu, bayan sun yi wannan tuhuma, a tabbas sun yi tuhuma, da suke wannan tuhuma annabi ya kafa mimbari ya tara su. Dama masu wannan complain mutan Madina ne, har wasu ma suka ce yanzu sadda ya zo daga shi sai shi, daga shi sai rigar jikin shi, haka ya zo garin nan. Amma yau an waye gari yan uwansa sun zo daga Makka, ya yi rabo ya ba yan uwansa, mu ya hana. Eh, ya yi kaso ya ba yan uwansa, mu ya hana. Jama'a muna ganewa? Musulunci yana da freedom of expression, amma ka yi akan daidai, ba zargin kawai ba. Ana ganewa? Ba zargin kawai ba. Sai annabi ya ce a taro mashi mutanen Madina. Aka taro su, mutanen Makka suka zo, ya ce na kira ku, a'a to ku yi nan wurin, ku banni da ni da 'yan uwana mutan Madina. Aka tara su. Annabi ya ce musu, ‘yan uwana sun koro ni a garinmu, kuka bani mafaka. Gaba ɗaya suka sa kai a ƙasa suka yi shiru, sun san magana ta koma wa annabi.
Allahu akbar.
Na zo garin nan, na zo ina neman gudunmuwa in yaɗa addini, ku ne kuka taimaka min. Ana ganewa? Annabi ya ta faɗa musu, ka ce ya Rasulallah, wane mu mu yi wa annabi gori? Kowa sai ya shiga hankalinsa. Sai annabi ya ce to na dawo kanku, ya ma'ashar al'ansar, ya ku mutan Madina, alam ajidkum dullalan ko dulalan, ban same ku batattu ba, fa hadakumullahu bi. Ashe ban same ku kuna yaƙar juna ba, ba kwa zama inuwa ɗaya, kuna kafirci, kuna yanke zumunci, kuna kashe juna. Dalilin zuwa na Allah ya shirye da ku, ba ya haka ba? Annabi ya ce ban same ku batattu ba, Allah ya shiryar da ku dalili na. Tambaya ta farko da annabi ya musu, me za su faɗa? Wa kuntum mutafarriqin, kuna rarrabe, fa'allafakumullahu bi, Allah ya haɗa kanku da ni dalilin zuwa na. Annabi ya ce wa alatan, na same ku wannan garin na Madina ana kiransa Yathriba, ya ahala Yathriba la muqama lakum farji'u. Ba komai ba ne Madinan, manzon Allah shine Madina. Ana ganewa? Zuwan manzon Allah Madina shine Madina ta tashi. Amma da ba Madina, ba labarinta, ba sunanta, Ba ta da wani daraja ko ɗaukaka sai dalilin zuwan manzan Allah. Yathriba ake ce mata, kuma kalma ce ta suka. Annabi ya ce haka na samu wannan garin cikin talauci, babu komi a garin nan, alatan cikin talauci, fa aganakumullahu bi, dalilin zuwa na kasuwanci ya cira a wannan gari, garin nan ya zama Madina, ya amsa sunansa Madina, ya zama cibiyar kasuwanci, ya zama matattara al'umma. An yi haka ko ba a yi ba? Tambaya ta biyu kenan ko ta uku. Nan dai garin Madina. Fa kullama qala shay'an, duk lokacin da annabi ya tambaya, qalu sai su ce Allahu wa rasuluhu amanu. Allah da manzo suka cancanta su yi mana gori. Wa ne mu? Allah da manzo su suka cancanta su goranta mana. Duk sanda annabi ya tambaye su wannan ita ce amsa suka ta bayarwa har da zuwa ƙarshe. Kuma abin da annabi ya faɗa shine ai abin da ya faru. Su wannan ya faru tsakanin Ausu da Khazraj, mutanen ainihin garin Madina. To kaji, muna roƙon Allah ta'ala mu ya haɗa kanmu. Mafi yawa abubuwan da ake samu bai wuce dai sharrin shaidan ba da sharrin shaidanu. Wasu malamai suka ce waccan aya da muka baro ta sauka ne akan wani mutum ba Yahude, marra bi mala'in min al-Aus wal Khazraj. Wata rana wani ba Yahude ne ya wuce Ausawa da Khazrajawa mutan Madina, ya gansa inuwa ɗaya kansu ya haɗu dalilin zuwan manzon Allah. Da suna faɗa ya junansu, su kuma Yahuda suna amfani da faɗan suna cin abinci, tunda su ne masu sai da makami, su kashe kansu su kuma su ba su makami, kamar da yadda yanzu Amerika ke wa Larabawa da Rasha da Ingila, ba haka suke ba, da Faransa. To haka Yahudawancin suke a wancan lokacin. To da ya wuce sa inuwa ɗaya suna zaune hankalin su kwance, suna ta addini, ya wuce su haka. To dai bai ji daɗi ba. Fasa'ahu ma hum alaihi min al-ittifaqi wal ulfa, abinda suke ciki na haɗin kai da ainihin haɗuwan hali wuri guda sai bai wa wannan bai hude daɗi ba. Kai kana tsammanin za a bari mu zauna lafiya? Ai tun da aka shata geographical location ko na boundary tsakanin ƙasa da ƙasa ko ba an yi haka ba, tun daga ran na araba zuciyarmu. Ana ganewa? Yanzu wanda yake Maraba Abuja yana wuraren daidai ya fi kusa da na Suleja tsakaninsu. Amma yanzu an mai da zuciyar mutumin da ke Suleja misali, zuciyar shi na can Mina. Ana ganewa? Shi can ne headquarter shi. Wannan ɗan Naija ne, wannan ɗan ina ɗan Abuja, wannan ɗan Nasarawa ne, wannan ɗan Kano ne. Yanzu fa ɗan Kano yana wa ɗan Jigawa wani kalle-kallo, ɗan Kaduna yana wa ɗan Katsina wani kalle-kallo. Da fa tare ake, sai aka zo aka tsaga, ana ganin gaba ake ci, abin da ake gani kenan. Aka zo aka shata nan ne Nijar. Mutum fa irin rigar ku ɗaya, irin abincin ku ɗaya, kila ma sirikinka ne, wai nan ne Nijar, nan kuma Najeriya, wai dole sai an haɗa ku faɗa. To nan kuma tsallaken Kamaru ne, can kuma tsallaken Mali kenan, can kuma tsallaken kaza kenan. Ah, to ko baka zo ka ja wannan layin ba, dama can ai mutum ya tafi Nijar, ya san ya tafi ina, ya tafi Nijar. Amma wancan lokacin akwai gaba, amma yanzu ba gaba ga ta nan kwance. Wannan ba Yahude fa wucewa ya zo yi, ya ga musulmai zaune a rumfa ɗaya lafiya, to wannan zaman lafiyan sai ya ɓata mashi rai, tunda kasuwancin shi ya yi ƙasa, an daina yaƙi. Ko ba haka ba? Dama ai yaƙi ne, mu haɗa yaƙi mu sai da makami. A yaƙi a Libya, a yaƙi a Sudan, a yaƙi duk mu sai da me? Mu sai da makami. Ga wani sabon bam mun ƙera yana tashi da ƙarfi kaza, ko mu ba ku shi? A mu ba mu da kuɗi. A ai tunda da yaƙi yake za mu ba ku bashi, in an gama yaƙin kwa biya mu. Eh? Za mu ba ku bashi. Ka duba yadda aka yaƙi a Libya, mu ma Najeriya sai da abin ya shafe mu, makami ya kwararo daga Libya ya taho Najeriya. Sai dai Allah ya ƙwace mu. A ƙasar nan ne aka ce bindiga wajen 170,000 ta ɓace ta gwamnati fa. Bindiga sama da 170,000 ta ɓace.
Tana hannun wa? 'Yan ta'adda. Narka ta aka yi aka yi wata? A kuma shi kenan magana, ba dai abin da aka yi zuwa yau. Shi yasa irin wannan mu kullun kiran mu shine a ji tsoron Allah, a yi bincike na tsoron Allah. Shi fa inna rabbaka labil mirsad, ubangijinka yana na ame a madakata. Bai yiwa a ce bindiga 100,000 ta ɓace. Eh, bai yiwa. Duk abin da ake yi ana yi ne a haɗa ku faɗa, ku kuma in ba ku sa hankali ba sai ku ci gaba da me da faɗan, ku ta kashe juna. Ai kowa ya ga lokacin da aka yi yaƙi a Najeriya ko? Me sunan yaƙin da aka yi? Yaƙin Biyafara. Faransa, ai Faransa bata so yaƙin nan ya tsaya ba. To kaji, shi yasa kullum ka tuno Biyafara, kai wa 'yan Nijar addu'a, kai kuma musu godiya, domin sun taimaka mana, sun ba mu gudunmuwa. Shi kuma ɗan ƙwarai bai manta alheri. Ɗan ƙwarai ba, an riga an gama haɗa kai da su Kamaru da su ina ne, duk Faransa ta haɗa kai da su a taro a murƙushe arewacin Najeriya. 'Yan uwanmu da 'yan Nijar su ne suka kawo mana ɗauki, duk da suna renon Faransa kuma sun san menene consequences ɗin, amma duk da haka 'yan uwanmu na Nijar suka fifita su haɗe da mu, su taimaka mana, saboda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ta haɗa mu, saboda al'ada ta haɗa mu, zamantakewa ya haɗa mu. Su 'yan Nijar suka gagara su taimake mu su saba da Faransa, kuma suka saba ma uwar gidansu Faransa, suka ba mu gudunmuwa. Ya kamata yau kai kana goyon baya a kai musu hari, a kai musu hari. Ha, a lokacin da aka yi waccan hayaniya na ga jahilai daga gefen nan, ka ga mutum ya hakikance wa kai musu hari. To je ka kai harin, mu ga abin da za ka yi. Ya kamata mutane su riƙa tunani, abin nan in ya fara yaushe zai tsaya. Zaman lafiyar nan fa da muke muna karatun nan wani baya so. Yanzu ba zaune lafiya muke ba? Wannan zaman karatun sakamakon zaman lafiya ne. Idan ba shi zaman lafiyan ya me ya wuce. Wannan karatu yana da kyau a ce mu kalle shi. Ba Yahude ne ya wuce musulmai zaune a inuwa suna zaman lafiya, Ausu da Khazraj, kabila biyu daban-daban. Abin ya bata masa rai, ya ce wannan taron sai na fasa shi, wannan haɗin kan sai na watsa shi, sai na tabbatar an yi faɗa. Zan yi ƙoƙari a yi haka. Wanda mataki ya ɗauka, fa ba'atha rajulan ma'ahu, ya aiko ɗan aike, spy kuke cewa ko? Ɗan aike ya turo musu agent, agent ya turo, ɗan uwansa ne. Wa amarahu, ya umarce shi an yajlisa bainahum, ya zauna tsakaninsu. In ya zauna ya riƙa tuna musu da abin da aka yi baya na faɗa da yaƙe-yaƙe. In ya zauna kawai sai a gaya haka, kai kai, wani abu, wani abu sai dai Allah, wani abu ikon Allah. Oh, na tuna lokacin da kai baban wani fa shi ya kashe kakanka, amma da yake kaga yanzu kuma ana zaune lafiya. Munafiki malam, munafiki, ha, munafiki bala'i ne malam. Ta ina zai shigo maka? Ai sai ya nuna shi naka ne. Kuma munafiki ya iya magana haka yake. Aiwa ne kai, mun gode wa Allah, kaga yanzu duk muna zaune lafiya, amma ina amfanin yaƙi? Yanzu lokacin da aka yaƙi ina kallon wane ya sare ɗan uwanka. Kaga sai ka ɗauka indirectly tuna maka yake wane ya sare ɗan uwanka, shine saƙon. Amma wai cewa yanzu ana zaune lafiya, ai ba shine manufar shi ba. An gane magana? Munafiki kenan. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane wanda suka kware a munafunci, zaka samu man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, wani in yana magana sai burge ka, nuna ai naka ne, tare yake da kai, yana son abin da kake, kai ai muna jin daɗin wa'azinka, ah duk mun saba da wannan, kai malam muna jin daɗin wa'azinka.
Abu ɗaya ne kawai ba mu jin daɗi. Yawa, an zo wajen ko? Yawa, muna jin daɗi. Mai yujibuka qawlu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, ya nuna maka Allah ne a zuciyar shi, shi na Allah ne. Wa huwa aladul hisab, alhali maki ne na gaske. Ha, Qur'ani mala, shi yasa wanda ya karanta Qur'ani ka kiyaye shi. Ba lauya kake ba, ko wannan farkai ne farin gashin nan, wallahi malam kallon ka kawai yake. Don wallahi duk wani sharrin duniya Qur'ani ya ba da labarinsa, duk wani alkhairin duniya Qur'ani ya faɗa. Duk abin da ka sani aka ce maka wannan ya san Qur'ani, wannan ya san hadisan manzon Allah, to kai kaffa kaffa da shi. Sai dai idan bai gane ba. In dai ya gane, duk abin da ka sani kallon ka yake, sai dai ƙyale ka. Wannan ƙwararren ai da ilimi suke yi, da ilimi suke yi. Yanzu ya aiko wanda zai raba kansu, ya riga ya ba da kwangilar, yaushe za a gama, nawa za a ci, ga kwangila. Wanda yake zuwan nan yana cewa wane shi kashe babanka, wane shi kashe babanka, wanda yake wannan magana ƙarshe ma ran nan shi zai sai musu abinci ko ya sai musu ruwa, ko ba haka ba? Ana zaune a majalisa ɗaya, ya zo ne ya raba kanku fa, amma rigar da ya zo da ita daban. Ana iya amfani ma da wanda yake naku ne, ɗanku ne da suka ɗauka suka kai makaranta ƙasarsu, suka mai tarbiyya irin tasu, suka mai da shi ɗansu, da shi za su yi amfani su yaƙe ku. Wasu mutane ya takallamuna lugatana, suna magana da harshenmu, wa yashrabuna min ma'ina, suna shan irin ruwanmu, suna cin irin abincinmu, suna saka irin riganmu. Yuharibuna da'awata wa du'at, aikinsu shine yaƙar da'awa da yaƙar masu da'awa. Shi yasa yau addini ya koma hamish. Ai an san hamish ko? Addini ya koma ba shine priority ba. Addini ba komi ba ne. Kaɗan masu addini za su motsa, sai a ɗauki wani suna a yaɓa musu, 'yan ta'adda, 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza. Waɗanda ke haka fa 'ya'yanmu ne, amma renon waɗancan. To yau ga wani mutum ɗaya an sako. Allah ya sa za ku gane karatun nan. Ku karanta littafin can da suka ce Jewish Conspiracy. Sun yi magana akan walaƙad madha zamanu alladhi kanat ad-diyanatu fihi al-hakima wa inna fikrat al-hurriya la yumkinu an tatahaqqaq idh ma min ahadin yastati'u istimalaha istimalan sadidan. Suka ce yakfi an yu'ti ash-sha'bu al-hukm adh-dhati fataratan wajiza. Idan aka samu wata ƙasa ta matsa freedom, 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 ku ba su temporary. Suka ce ya isa, ku ba su freedom ɗin temporary, hukumu zati fataratan wajiza, ɗan lokaci kaɗan. Idan kun ba su freedom, ku dawo Ingila ku yi zaman ku, ku dawo Faransa ku yi zaman ku, ɗan ba da shekara 5 kawai dai ku haska torchlight ku ga me ke gudana. Kuna nan Ingila zaune, kuna Faransa a zaune. Yakfi an yu'ti sha'abul hukumu zati fataratan wajiza. Wai dan me za ku ba su yadda dama? Ya ce likai yasira hadha sha'abu ru'a'an bila tamyizin, domin al'ummar ta koma mahaukata, ba su tantance komai, ba su san dattijo ba, ba a san yaro ba. Mun sami yancin kai, zai iya fitowa rediyo in zagi dan shekara 70, dan 60 ma in kaɓe shi, dan 30 ma ban bashi ba. Likai yasira hadha sha'abu ru'a'an bila tamyiz, za su zama mahaukata kamar dabbobi, ba su bambance dattijo, ba su bambance yaro, ba ruwansu da mai ilimi, ba ruwansu da shugaba, kowa ana iya zagi. Yanzu don Allah aya muke? Yaro ƙarami zai zo Facebook ya zagi wanda ya girmi ubansa. An yi magana ce shi dan iskan gari ne, kuma an jima a kama shi a kulle ya riƙa neman don Allah kawo mai abincin dare. Dan iskan gari fa, amma na neman abincin dare. Bayan kanta kawai aka sa shi. Su koma ru'a'an bila tamyizin. Suka ce duk ƙasar da muka maida, muka ba su dama, kowa na iya fitowa jarida ya zagi shugaban ƙasa, kowa na iya fitowa a rediyo ya zagi gwamna, kowa na iya fitowa ya zagi wannan, ya aibata wannan. Suka ce to an zo wajen inda muke so kenan a zo. Suka ce wa munzu tilkan lahaza, daga daidai lokacin da aka ba da iko da 'yancin zage-zage, to tabda'ul munaza'atu, sai a fara jayayya, ku ne kuka jawo ƙasa ta lalace, laifinku ne. Tabda'ul munaza'atu wal ikhtilafatu, ana samun jayayya, next abin da zai zo saɓani ne.
Ikhtilafat, sai saɓani. Wannan saɓanin in ya zo, a ai mu ne majority, in an yi budget a bamu kaza, a'a ai mu kuma daga wajen mu mai yake zuwa, in ba a bamu kaza ba. To ai abin daga jarida yake fara ko? Jarida kaza an zagi arewa, jarida kaza an zagi kudu, jarida kaza an zagi kaza, ba haka ake yi ba? To wannan shi ake ce ma almunaza'at. Ita almunaza'at, jayayya, idan ba a magance ta ba za ta kai mu stage na gaba, shine al-ikhtilafat. Sai a fara samun saɓani. Shi wannan saɓanin yana farawa kamar yadda ka san garwashin wuta a cikin mai ciyawa, a cikin yayi. Faransa tana nan, Amerika na nan, Ingila na nan, super power na nan, sai su fara hura mashi iska, suna hura mashi iska. Wane ne wanda ya fi madugun zage-zage? Sai su kira shi, sai a bashi jinsiya, takardar zama ɗan ƙasa. Me suke kiran shi? Eh? Citizenship, citizenship, kaji turanci da yake. Sai a bashi takardar zama ɗan ƙasa. Bi ma'ana wannan yaro da ke kawo rabuwar ƙasa da tashin hankali ɗanmu ne, ɗan nan Amerika ne. Wanda ya taɓa shi ya taɓa mu, wanda ya taɓa shi da mu yake yi. Sai su bashi takardar zama ɗan ƙasa. Wancan ma yana yi, sai shi ma Faransa ta kira ta bashi, ni kuma wannan mai jan kunnen ɗana ne, shi ma wannan ni kuma nawa ne. Yanzu duk sun kama marasa kunyan sun mai da su 'ya'yansu, domin su ne da su suke hura waccan gawayi da ya mai da ya kama. Wal ikhtilafatu allati sar'ana ma tatafaqamu, ba za a daɗe ba wannan sabanin zai kumbura, ya kumbura, ya girma. Fatasira ma'arika ijtima'iyya, ana nan sai ya zama yaƙin cikin gida. Sudan ana tafka yaƙi, ai dole a raba Sudan, in ba haka za a zauna lafiya ba. Sai ko aka raba Sudan gida biyu, South Sudan da Sudan da mai da South Sudan. Ana rabawa sai South Sudan suka kama yaƙi tsaka junansu, suka gama kashe na kashewa, suka lalace. Su ma wannan Sudan ɗin sai suka kama yaka junansu. Libya ma aka ce shugaban ƙasar ku bai da kunya, ya yi kuɗi, ya ba 'ya'yansa kuɗi, ya ba ku da yunwa, ku kore shi, ku kore shi. Can ma kuma ku tada fitina, can ma ku tada ƙayar baya. Fatasira ma'arika ijtima'iyya, sai abin ya zama yaƙin cikin gida, civil war kenan. Watan dali'un niranu fi duwali, wuta ta kama cikin ƙasa. Wa yazulu atharaha kullu zawal, duk wani abin da ƙasar ta kafa, gidan manta an ƙona, iyafar ɗinku kun ƙona, titunan ku kun lalata da bama bamai, sakatariya kun cinna wuta, CBN kun cinna wuta, ina ne kun ƙona, ina ne kun lalata komi. Watan dali'un niranu fi duwali wa yazulu atharuha kullu zawal. Sai suka ce wa sawa'un, mu duk a wurin mu duk ɗaya ne, mu Ingila ba, mu Amerika ba, mu manyan ƙasashe, mu duk ɗaya ne. Idan muka cinna wa ƙasa fitina ta kama yaƙi ya kajunanta, suka ce an hakati daulatal hazahizar dakhiliya, wannan yaƙin da muka cinna mata ya dagargaza ƙasar, ya gama da ita. Am aslamatal hurubul ahliyati ila aduwin khariji, koko faɗan cikin gidan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa har sai da ya je hota a hannun maƙiyi na waje. Dan dama maƙiyan kala biyu ne, akwai na cikin gida al'aduwu dakhili, akwai kuma maƙiyi na waje. Su waye maƙiya na waje? Su ne. Su ne za ga an ce to tunda kun gama yaƙi bari mu tura muku sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya. Idan aka bazo su a ƙasar ku, matar da ta rage da ɗan sauran mutunci ba a mata fyaɗe ba su danne. Yawwa, ɗan wani wanda ya suma bai mutu ba, an yaƙi ya sha ya suma yana neman ceto, kai ne eh to bari a cece ka wa ba gani, sai su kwale kwal. Mutum ya haɗa ka faɗa kuma ya taimake ka, kai malama ka kanka adalci ba. Sun rena kwakwalen mu. Suka ce wasa ya muddu ila daulati iwadan la mafarra laha min ta'alluqi bihi. Har yanzu fa ba a kai inda suke so ba, duk bala'in nan da kashe rayuka a ba nan suke so ba. Wannan kawai shimfiɗa ce, kashe rayukan da aka yi suka ce duk shimfiɗa ce. Ina muke so a kawo? Sai ya muddu ila daulati iwadan. Dole ƙasa yanzu tunda ta yi yaƙi, ta da gargaza kanta, gaba ta shiga, wannan sun kashe wannan, wannan sun yamutsa wannan, wannan sun ƙona wannan ko. To yanzu ƙasa an samu wani ɗan dattijo dattijo an ba shi riƙon ƙwarya wanda ake ganin kowa zai yarda da shi ko. To yanzu ya an ba shi riƙon ƙwarya, gashi zai yi gwamnati amma ba ko sisi. Yanzu dole a fara tunanin ina za a samu bashi a ɗan gina airport, ina za a samu bashi a ɗan gina kaza, ina za a, ko ba haka ba?
Suka ce iwadan dole ƙasa ta zo neman bashi, la mafarra laha min ta'alluqi bihi. Ba yadda za a yi ba ta zo neman bashin nan ba. Wajen wa za ta zo neman bashi? World Bank, sunan shi kenan, World Bank. Hey, World Bank ta zo neman bashi. Ta a bashi kai, ai mun tausaya muku, yaƙin da aka yi bai mana daɗi ba, ashe haka aka yi, kai an ce kabila kaza ma sama da mutum kaza suka mutu, kai sannan ku dan sha ruwan sanyi, Allah ya sauwaƙe, mu kuma za mu tsaya za mu taimake ku. Yanzu ka huta kwana 2, mun aje ka a hotel, ka huta kwana 2 sai ka zo mu yi magana. Yana zuwa ɗauko zungureriyar takarda a bashi. To ka san mu World Bank ƙasa ne daban-daban, wannan da ra'ayinsu, wannan da nasu, kuɗi ne na mutane da yawa. Sai dai dokan mu ta ba da bashi sai an yi ka yadda ƙasar ka kowa ya sami 'yancin magana, to ka sa hannu ka yadda kowa ya sami 'yancin magana. 'Yancin magana bi ma'ana ana iya zagin malami, ana iya zagin shugaba, ana iya cin mutuncin kowa. Na biyu, doka ta biyu ka'ida zai sa hannu, ka yadda za a ba kowa 'yancin ɗan adam, 'yancin walwala, ya iya namiji auri namiji, mace ta auri mace, to in yayi maka ka sa hannu. Haka za a jero wasu ƙuyudu, wasu ƙuyudu a kafa mashi, sannan kuɗin kuma za a bashi ne da kuɗin ruwa. Duk da wannan lalacewa ba bai isa ba. Sai ya muddu ila daulati iwadan la mafarra laha min at-ta'alluqi bihi, li'annaha idza lam taf'al zalika, in bata yi ba satagraqu fil lujja, ƙasa za ta darke ne ai. Ke to yanzu tunda kun ƙona bututun man ko za mu gyara, ci gaba da ɗan zuƙan mai, amma in an zuƙo ganga 10 muna da ganga 7, saboda kun ga daga nesa muke. Jama'a da gano wannan karatun ba daɗi, ni ma ba ni jin daɗin shi, amma duk wanda ya kalli duniya ya san abin da ake faɗa na shi ake yi. Shi yasa ƙwaƙwalwa ita ce mutum. Da an tashi kashewa zaka ji an ce an kashe Malam Jafar, an kashe Albani. Kai a tarihin ƙasar nan shekara kusan 50 zuwa yau, wasu irin malamai muka samu da suka kai waɗannan basira da hangen nesa da faɗakar da jama'a, kuma jama'a na ganewa. Ai kaga ba daɗe ba ka tuntsura da su ko? Duk wani wanda ke da ƙwaƙwalwa, tarihin assassination daga Yahudawa yake. Tarihi na assassination, a je a kashe mutum kawai a rasa wasu 'yan bindiga daɗi ko wa bindiga daɗi sun kashe malam wane, wallahi malam daga Yahudawa ne. In an rasa yadda za a yi da mutum, kwakwalwar shi tana ja, wani a sa mai guba a abinci idan yana da yawan kwaɗayi da ciye-ciye, idan ba mai kwaɗayi da ciye-ciye ba ne a bi shi gidan shi, wani kuma a haɗa baki a ce ya yi haɗarin mota, abubuwa da iri-iri. Allah ka gyara zuciyarmu, ka tsare mu daga sharrin masu sharri. Jama'a, haɗin kai babu abin da ya kai shi daɗi. Kuma wannan haɗin kan fa ba wai zai samu da sauƙi ba sai mun tashi tsaye. To kaji wannan kenan. Abubuwa da yawa an yi, aka yi wannan rikita-rikita, wannan bai Yahuda ya kawo mutum ya tsoma cikin musulmai, yana ta tuna musu rigingimun da ke tsakaninsu. Ka dai kafin ka ce wani abu, nan take wa na dubi shi'aratin, wane ya tashi ya fara kirari, eh ni dan wane dan wane, sai ni dan wane dan wane, wanda ya kaza kaza, kawai sai kirari irin dai abin da ka sani na kauraye, kawai sai dama dai ai wasu daɗe da kaurancin ba ko suka ko tashi. Aka ruga aka gaya wa annabi cewa yaƙi ya tashi tsakanin sahabbanka, mutum ɗaya ya hura mai wuta. Haka annabi ya zo yana jan mayafinsa a ƙasa, bai tsaya ma ya naɗa mayafi ba, saboda an shigo mai da ƙabilanci, ƙabila Ausu da ƙabila Khazraj. Wannan matsala da ka gani, idan kana bibiyan Facebook, idan kana bibiyan social media gaba ɗaya, idan wani yana rubutu a matsayin shi na Bahaushe yana faɗin munanan kalamai akan Fulani, idan ba Fulatani yana rubutu yana faɗin munanan kalamai akan Bahaushe, kai ka san cewa ja'ira Hausa da masu gidanta irin su Faransa da ire-irensu sun samu nasara zuwa wani mataki. Muna ganewa? Wannan abin da kaga an kawo banditry ɗin nan da ake yi, 'yan bindigan nan gaba ɗaya, 'yan bindigan nan ba su kai 10% ba cikin ƙabilar Fulani. Masu abin ba su kai 10% ba. Idan da za ka tara Fulani ka ƙirga su, masu hannu a ciki ba su kai kaso 10 ba. Kuma idan aka kama su sai ka gane ba Fulanin kaɗai ba ne, a'a, wasu na nan cikin gari Hausawan ne, su Fulanin su suke mubasharan aikin, su kuma wannan suke injiniyarin komi. Ana ganewa? Wane ne zai faɗa yanzu wane ya baro wuri kaza yana daidai wuri kaza, ku tare shi wuri kaza. Su kuma tunda suna dajin sai su yi me? Sai su tare shi, sai su kama.
Yanzu an yi nasarar cinna mana wuta, wai Bahaushe daban, Bafulatani daban. Wannan sharrin Hausa Fulanin da ake nema a kawo yaƙi tsakanin Bahaushe da Bafulatani, wallahi idan makiya ba su ci nasara a kanmu da ba, to yanzu suna gab da samun nasara in dai ba mu yi watsi da wannan abin ba. Mu ɗauka kawai mai laifi mai laifi ne, ba tare da kallon ƙabilarsa ba. Jama'a muna gane ba? Mai laifi mai laifi ne ba tare da kallon ƙabilarsa ba. Idan ko ƙabilar za ka kalla, to ita dai ƙabilar Fulani misali ba ka iya ƙare ta. Daga nan haka tafi Nijar, ka tafi Mali, ka tafi Togo, ba inda ba za ka tada Bafulatani ba. Haka ne? Shi ko Bahaushe dama ai ba magana ake ba. Duk yarukan duniya gaba ɗaya yare 7,000 ne da yan kai. Bahaushe shine yare na 12 a yawa duk duniya. Ka je ka bincika. Bahaushe da kake gani, da ka ji ana mai Bahaushe, da gaske ne. Yawa. Don haka ba mai iya raba Bahaushe da Bafulatani, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Babu shi, ba wanda ya isa ya raba Bahaushe da Bafulatani matuƙar ana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. In dai ana sallah, yan uwan juna ne, aure ya shiga, yan uwantaka ya shiga, maƙwabtaka ta shiga, auratayya, surukuntaka, kai komi tara ke yi. Shi kuma wannan sharrin da aka cinno na kama mutane, in dai muna roƙon Allah da sannu zai tona asirin waɗanda suke yi. Ko ba haka ba? Kwanan baya an kama wasu inyamurai da kayan Fulani, inyamurai da kayan Fulani sun kai hari. Za ka rantse duk Fulani ne, domin gaba ɗaya irin saƙi, riga saƙi suka sa na Fulani gaba ɗaya da bindigogi. Da aka kama su sai aka ga duk gaba ɗayansu inyamurai ne. Haka in sun yi ɓarna za a kai, za a mai da attack wurin wa za a sun jefi tsuntsu biyu da mai da dutse ɗaya, sun kashe wanda suke so su kashe, sannan sun jawo an kashe wanda suke so a yi mai a kashe. Abin da ya faru a jihohin Yarbawa, aka samu hatsaniya, aka je aka yi ta kashe Fulani, ana ƙona rigagensu. Sai daga baya aka kamo mai laifin, ashe 'ya'yansu ne suka kai musu hari, suka yi musu robari, ba ruwan Fulani. Jama'a muna ganewa? Ba mu ce ba sa yi ba, amma a riƙe kyakkyawan bincike mana. Ko da turawan nan baka san su, to kuma inda suke da alkhairi dole ka faɗa. Suna iya bin kes shekara 10 suna bincike don su gano gaskiya. Ba haka suke ba, amma rubuta. Da'ufa talib wal matalub. Ko ba shi ba ne? Kuma ka tsoron duka kawai saka amsa. Su wannan kabilanci Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah ya tsare mu ya zo da mu lafiya. Menene maganin duk wannan fitina da muke ciki? Allah ya faɗi maganin, ya ce waltakum minkum ummatun. A samu wata jama'a daga cikinku ya da'una ila alkhairi. Jama'a nan a samu wata ƙungiya, misali irin su MPD, Muslim Professionals in Da'awa, ba akwai su ba? Ai ƙungiya ce ko? To ina masu cewa ba ƙungiya? Za ku iya yin ƙungiya idan wa'azi za ku yi. Abin da ba kyau shine ƙungiyanci. Ƙungiya daban, ƙungiyanci daban. Ita ƙungiya kuna iya haɗa kanku don ku zama ƙungiya kaza. Misali ku ce ƙungiyar masu yankan ƙumba, kun yi daidai. Ƙungiyar masu wanke takalmi, kun yi daidai. Ƙungiyar masu wanki da guga, kun yi daidai. Ƙungiyar masu tayil, aikin tayil, kun yi daidai. Ana ganewa? Kamar wani ɗan uwa da ya wani ƙoƙari, wannan munasaba ta sa na tuna shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani tsari ko app ne yayi, duk wanda yake da sana'a hannu cikin mutanen mu ya zo a mai rijista. Wani za ga yana neman mai tayil bai san inda yake ba. To a cikin wannan inda akwai bayananka, an faɗi unguwarka, an faɗi lambar wayarka, an faɗi kaza, za a kira ka, za ka je wuri kaza ka yi aiki. Ai kaga wannan ci gaba ne. Ana ganewa? Shi wani yana neman mai aikin bai san ina zai samu shi ba, ko kuma yana neman mai aiki kaza guda 10, kaga da ya shiga wannan wurin gasu nan sai dai kawai yayi mai ya kira su. Wani dan uwa a Abuja ne ya haka, Allah ya saka masa da alkhairi, da ya taimaka wa mutanen mu. Sai dai ko matsala, musamman mutanen mu daga arewa, sai ga mutum har mutum ya iya sana'a hannu, ba ni lamba waya ke ce wallahi ban da waya. Ya gama ma aiki ka ce ba ni account, ya ce ai ban buɗe ba.
Ɗan arewa, musamman arewa ta gaske, hai, ba haka mutanenmu suke ba. Bai da waya, bai da account number. So jama'a, ƙungiya ba laifi ba ne. Ƙungiya don wa'azi duk ba laifi ba. Ƙungiyanci ya zama duk abin da wannan ya faɗa, tun da bai ƙungiya ta ba zan yadda ba, to wannan ya koma me? Ƙungiyanci kenan. Mun gane bambancin? To shine Allah ya ce waltakum minkum ummatun, a samu wasu al'umma, wata jama'a, yad'una ila alkhairi, suna kiran mutane zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna anil munkari, suna hana mummuna aiki. Sai Allah ya ce wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu samun babban rabo a wurin Allah ranar tashin alkiyama, al-muflihun. Muna ganewa? To na so mu shiga ayan nan da yawa, amma na ga lokaci yana hararan mu. Muna kuma da buƙatar bayani a wannan, musamman ayyuka na addini. Ana ganewa? Dauru, rawa da aikin addini zai taka. Mai yadda muke ta yawan faɗa, an samu fitina a ƙasar nan sosai sosai. Abin da ya haifar da ita sharrin maƙiya da kuma jahilcin mabiya. An gane wannan ko? Kwanan baya aka samu wasu bayin Allah a ƙarƙashin jagorancin wani babban malami, na san ƙila kuna jin sa, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah tun muna yara matasa haka muke yawon da'awa da shi. Dan uwa ne mai ƙoƙarin addini, dan uwa mai albarka, ɗaya daga cikin malamai masu ƙwazo. Ya ga dai wannan matsala da take faruwa, an gama Boko Haram a arewa, yanzu kuma gashi an zo ana bandit. Idan muka bari sai yankin mu ya lalace. Me za mu tashi mu yi a matsayin mu na matasa don kawo ƙarshen wannan fitina? Don haka ya saɓi wannan aikin da kansa ba dare ba rana. Yanzu haka zai ɗibi malamai su yi shahada, su shiga daji wurin fulanin nan suna musu wa'azi. Wani ya ce ya aje makamin shi daga yau ya daina ta'addancin. An lura? Wani kuma ya ce ba zai daina ba, ya ci gaba. Kaga su ma sun sai da ransu. Amma in kana aiki dan Allah, kar ka fasa, ko da ka rasa ranka a wajen aikin wa ka je yi? Aikin Allah. Akwai wani wanda ya aje bindigarsa ya koma yana kuka da hawayensa, ya ce a taimaka masa a ɗabi 'ya'yansa a kai su makaranta, aƙalla su idan jahilci ya cuce su to kada ya cuci 'ya'yansu. An lura? Lokacin da ake ta samun matsala hanyar Birnin Gwari, wanda ake mata lakabi da tarkon mutuwa. Hanyar ina? Birnin Gwari, wai sunanta tarkon me? Tarkon mutuwa. Ba a bi ko dare ko rana. Kasuwa ta daina ci a Birnin Gwari, noma sai dai ta ƙofar gida, baka isa ka je daji ba. Wannan Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ya je ya zauna da sarkin Birnin Gwari, Alhaji Zubairu Mai Gwari na biyu. Ce ranka shi daɗe, a ba mu dama, a ba mu jama'a mu shiga daji wurin mutanen nan a tattauna da su, mu ga ko Allah zai sa a yi nasara a kawo ƙarshen wannan fitina. Shi to shikenan, in za ku iya ga wuri nan. Aka ba su dama suka shiga, aka tattauna. Su waɗanda suke dajin suka faɗi kokensu, suka ce sun koka ana zuwa da mota a loda shanunsu, kuma a lodi shanun nan a Legas, kuma a je a yanka, a ce gwamnati bata sani ba. Suna mamaki. Sai suka ce to in an kwashe shanu su kuma za su kwaso mutane. Kaga yana da kyau ƙasa a saurari kukan kowa, ko ba haka ba? A saurari kukan kowa shi ake nufi da gwamnati. Bayan nan fa suka ce idan matan sun je kasuwa sai da nono ana tsangwamar su da duka, wani ma ai tara tara a mota a kashi. Suka ce to tunda faɗa ake so ku riƙe gari mu riƙe daji, in mun zo ku kwale, in kun zo mu kwale. Shedan bai shiga ba? To yanzu menene mafita? Suka ce a in kowa ya daina mu ma mun daina. Aka kuma ba su alkur'ani suka rantse da Allah cewa sun bari. Suka kawo ɗan abin da ke hannunsu na makami, suka turo wakilansu, aka zo gidan nan fadar mai martaba sarkin Birnin Gwari. Gwamnan Kaduna Alhaji Uba Sani, Allah ya saka masa da alkhairi, da ya sa kafa ya yi watsi da wannan abin da ba zai yiwu ba, tunda shine gwamna. Amma Allah ya taimaka, gwamnan Kaduna mutum ne mai fahimta, sai ya ce in dai don Allah za su yi sulhun nan a je a yi, yana goyon baya. Aka zo fada mai martaba aka yi wannan tattaunawa. Suka ce daga satin nan a buɗe kasuwar Birnin Gwari, kowa ya zo ya sai da abinci, mai sai da shanu ya sayar, kowa ya zo yi, ba a ƙara taɓa kowa. Tun daga roundabout da ka sani na Mando har ka je Birnin Gwari ka wuce, Za ka wuce ko mun dare ko mun rana ba mai taɓa ka. Suka ce mun baku wannan tabbas, mu ke taɓawa kuma mun ce mun bari. Wannan ba nasara ba ce? Kuma sun ce sun rantse, wai akwai wata al'ada ta Fulani, in sun kawo ma goro to wannan magana ba za su tada ba. Kuma suka zo da goro, abinda ke nuna sun riga sun yi, ba za su tada ba. To mutanen da kuka kama fa? Suka ce duk za mu ba da su. Sun ba da mutum ya fi 150. Akwai wanda kafarsa in ka gani zaka ce duk ga bidiyon nan, zaka ce bai iya tafiya. Aka ce kai ba a ɗauke kai, ce a zan iya tafiya, ya dai samu ya bar wannan wurin. Ga mutane nan, wani kai kwanan ka nawa? Ni shekara ta 2 a hannunsu. Kai fa? Shekara 1 da rabi. Kai fa? Wata na 6. Kai mutane ga su a hannunsu ɗaura a mari kamar dabbobi, ba iya karɓo su ba. Dalilin wannan tattaunawa duk sun ba da mutanen nan, ba su karɓi ko kwabo ba. Yanzu TVC News da sauran tashoshin talabishin ai suna zuwa su covering kasuwar Birnin Gwari, ana cin kasuwa. Akwai abin da ya kai wani alkhairi? Yanzu hanyar Birnin Gwari ana binta 24 hours ga wanda yake so ya biya wuce. Akwai abin da ya kai wannan alkhairi? Don haka abin da wannan malami ya yi da masu tallafa masa abu ne mai kyau. Idan akwai hanyar da za ka shiryatar da mutum, ya fi alkhairi akan kai ta yaƙi da shi. Ƙila shi ba yana da ɗan wani dalilin da ya fake, ko da mai rauni ne a wajen yin faɗa. Mu yi addu'a, mu yi fatan alkhairi, mu yi addu'a, mu yi fatan alkhairi, ƙasar nan ta yi mai ta zauna lafiya. Wannan ba nan kaɗai ba, wurare da yawa ana iya kawo maka irin wannan misalin. Eh, ana iya kawo ma irin wannan misalin inda aka samu zaman lafiya sakamakon ainihin irin wannan. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Kuma waɗanda suka faɗa hanyoyi marasa kyau, muna roƙon Allah ya keɓo su. Idan ba masu keɓuwa ba ne, Allah ya mana maganin su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.